Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum. Barka da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirin mai taken Sarkin Muminai. Shiri ne kamar yadda kuka sani wanda yake ɗauko wani ba'ali, wani ɓangare na cikin falalar Sarkin Muminai Imam Ali alaihi salam, ya yi bincike akan falalar, kama daga hanyar tabbatar da cewa ta gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma saƙon da wannan falalar take ɗauke da shi. A zamanmakin da suka gabata mun yi magana akan falalar Imam Ali alaihi salam, wacce uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanya shi mizani da ma'auni na tantance imani da munafici, wanda a dunkule muna cewa riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana tabbatar da cewa maɗauki Imam Ali alaihi salam babbar alama ta gano munafiki. Wannan kuma ƙa'ida ce da ya kamata mu ɗabbaƙa ta a kan kowa, musamman da ya zama cewa mun yi ishara su kansu sahabbai a tsakaninsu sun yi amfani da wannan ƙa'ida ɗin. Wannan yake ishara da nuni da cewa muna da buƙatar wannan ƙa'idar a sahabbai mu yi amfani da ita, a tabi'ai mu yi amfani da ita, a tabi'ut tabi'ina mu yi amfani da ita, ila yaumina haza muna da buƙatar wannan ƙa'ida ɗin mu yi amfani da ita. Kuma amfana da wannan ƙa'idar shine yake nuna mun yi riko da sunnar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan matsala ɗin, ko kuma muna akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A gurguje, kamar yadda masu kallo suka sani, falalolin Imam Ali alaihi salam ka wasu falaloli ne da ba zai iya yiwuwa ba a wani shiri wai mu iya haddade da iyakance dukan falaloli ɗin. Illa kawai mukan ɗan ɗauko wani ɓangare, mukan ɗan ɗauko wata falala ce daga cikin falalolin mu yi magana a kanta, mu tabbatar da gangarowarta daga uban tafiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahyun yuha. Sannan mu zo mu yi bincike akan saƙon da falalar take ɗauke da shi. Insha Allah subhanahu wa ta'ala a wannan zaman za mu shiga falala ta gaba. Wannan kuma ba wata falala ba ce face falalar da kowa da kowa ya yarda ya tabbatar cewa tabbas ta gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba wani mutum nesa ko a kusa, malami ko ba malami ba, wanda yake inkarin wannan falalar, Allahumma illa sai in wanda zai zama cewa ya yi mukabara, ya yi ta'assubanci, ya bi san rai. Wannan falalar ita ce falalar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mai Imam Ali alaihi salam, kai ni anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Wannan falalar ta zo a cikin littattafai mabambanta, balma babu mubalaga, ba cika baki in ka ce duk wani mutumin da ya magana akan falalar Imam Ali alaihi salam ya kawo wannan falalar. Wannan wani abu ne da alhaq wal insafu, ba mubalaga a ciki, ba a zarbabi, ba wuce gona da iri a cikin shi. Amma bari kamar yadda muka al'adanta mu yi ishara da Wasu daga cikin littattafan da suka fitar da wannan falala ɗin. A taimaka a haska muna wannan hadisin mai namba 3706. Yake cewa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li aliyin amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa. Uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cema Imam Ali alaihi salam, ashe ba za ka yarda ba a ce matsayinka a gurina kamar matsayin Haruna ne ga Annabi Musa alaihi salam. Wannan kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana bayyana ma Ali alaihi salam cewa matsayin Imam Ali alaihi salam a gurin shi shine matsayin da Haruna yake da shi a gurin Annabi Musa alaihi salam. Wannan abin da ya shafi wannan hadisin, bari mu ji zuwa ga malamin da ya ruwaita. A haska mana sunan littafin Aljami'u ne Al-Musnad As-Sahihu Al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da Sahihul Bukhari. Marubucin littafin Muhammad ibn Ismail ne, Abu Abdullah al-Bukhari, ta hakikin Muhammad Zuhair ne ibn Nasir Nasir, a bugun Daro Ɗaukin Najani, bugu na farko shekara ta 1422. Littafin yana da juzu'i 9, a juzu'i na 5, shafi na 19. Wannan kaga mun fara da babban littafi Bukhari kenan. Wannan hadisin kaga ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Ba laifi ya zama cewa mun ƙara nakalto wani abu da shi Bukharin ya ruwaita na dangane da wannan hadisi din. Za a haska muna hadisi mai namba 4416, yake cewa gashi nan da bula rubutu: anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kharaja ila Tabuka wastakhlafa Aliyan فقال أتخلفني في الصبيان والنساء؟ قال ألا ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه ليس نبي بعدي. Wannan hadisi din shine dai wanda muka yi ishara da nuni. Manzo yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakika ya fita zuwa yaƙin Tabuka, wastakhlafa Aliyan, sai ya sanya Imam Ali alaihi salam a matsayin magajin shi. Faƙala, sai Imam Ali alaihi salam yake ce mishi, yanzu zaka khalifantar da ni a kan yara da mata? Qal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ala tarda, shin ba za ka yarda ya zama matsayinka a gurina shine kamar matsayin Annabi Haruna ga Annabi Musa alaihi salam, illa annahu laysa nabiyyun ba'di? Sai dai ka sani matsayin da za ka samu na Haruna da yake da shi a gurin Musa, amma banda annabtaka. Wannan kuwa saboda a bayana ba wani annabi. Wannan a yanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Za a haska muna gurin da muka ɗauko, shi ne dai wannan littafin Aljami'u Al-Musnad, ko kuma mu ce Sahihul Bukhari, wanda dai muka yi ishara da mabugar shi da masu ta hakikin shi, juzu'i na 6, shafi na 3. Ya zuwa nan ya bayyana cewa Bukhari ya fitar da wannan hadisi ɗin a dunkule, wanda iya wannan ya isa ya zama dalili a gurin wani ba'ali na malaman sunna waɗanda suka yi imani da cewa duk abin da Bukhari ya zo da shi ya inganta. Ƙari akan wannan, ba kawai wai Bukhari kawai ya ruwaice shi ba, balantana ya zama cewa kila wani malami ya zama yana da iskaliya akan Bukhari. La, Muslimu ma ya ruwaice shi, wanda yake idan Bukhari ya ruwaita, Muslimu ya ruwaita, ƙa'ida a gurin malaman sunna shine tabbas kada'an wannan hadisin ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal a mahangar malaman salafiya wahabiyya suna ganin cewa lazimi ne wannan abin da aka faɗa ya dace da abin da yake cikin Lauhul Mahfuz da waƙi'u da reality. Ku haska muna wannan hadisi din mai namba 6370, gashi nan da bula rubutu, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Aliyin anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mai Imam Ali, anta lalle anta kai matsayinka a gurina shine matsayin Haruna a gurin Annabi Musa alaihi salam, sai dai banda annabtaka, saboda babu annabi A bayana. Wannan hadisi da in muka zo ƙasan shi, hadisi mai namba 630 600 6371, yake cewa: qala khallafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib fi ghazwati Tabuk, fa qala: ya Rasulullah, tukhallifuni fi an-nisa'i was-sibyan? فقال: أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى غير أنه لا نبي بعدي؟ Wannan hadisin shi ma yake ishara da nuni da cewa lokacin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam zai je yaƙin Tabuka, sai ya sanya Imam Ali alaihi salam a matsayin magajen shi da wanda zai khalifance shi. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce mishi: a yanzu za ka khalifantar da ni a cikin mata da yara? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: ba za ka yarda ba a ce matsayinka a gurina kamar matsayin Haruna ne a gurin Annabi Musa alaihi salam, sai dai kawai ba annabtaka, ba annabi a bayana. Wannan a dunkule abin da shi Muslimu ya ruwaita, wanda muna so mu tabbatar a bisa mizani da ka'idar malaman sunna, lazimi ne ya zama cewa wannan hadisin ya gangaro daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal in muka yi la'akari da mahangar salafiya, lazimi ne ba wai ya gangaro ba, lazimi ne ya zama ya dace da abin da yake daga cikin Lauhul Mahfuzu. Wannan a dunkule abin da ya shi Musulmi ya ruwaita. Za a haska mana sunan littafin Aljami'u as-Sahihu ne, wanda ake kira da Sahihu Muslim. Marubucin littafin Abul Husaini Muslim ibn Hajjaj ne, ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi ko Naishaburi. Bugun Darul Jil Beirut ne da Darul Afaq Jadida Beirut. Littafin yana da juzi'i 8 ne a cikin mujalladi 4, a juzi'i na 7, shafi na 120. Iyanan muka tsaya. Wannan zai bayyana mana da cewa wannan hadisin tabbas lallai ya gangaro daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba muna so ya zama mun wadatu da wannan bane, ko kuma ya zama mun faɗaɗa mun shiga cikin wasu littattafan hadisi mai suka ruwaita ba. Zai zama ba mu faɗaɗa ba kuma ba mu wadatu da iya wannan ba. Akwai buƙatar ya zama mu yi ishara da nuni da zantukan malamai wanda zai bai wa 'yan uwa masu kallon mu yaƙini da tabbacin cewa lallai ƙada'an tabbas wannan hadisin ya gangaro daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman in muka yi la'akari da adadin sahabbai da suka ruwaici wannan hadisin. Ɗaya daga cikin malaman sunna yake cewa da ya tattara hanyoyi na wannan hadisin, sai da ya tattara kusan isnadi guda 1000 na gangarowar wannan hadisi din. Amma ba tare da na tsawaita ba, ba laifi in yi ishara ta nuni da zantukan wasu daga cikin malaman sunna din. Wannan malamin sunna din yake cewa, a haska mana ibara shi: walam yatakhallaf an mashhadin shahidahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mudh qadima al-Madina illa Tabuk, fa innahu khallafahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-Madina wa ala iyalihi ba'dahu fi ghazwati Tabuk, wa qala lahu: anta minni bi manzilati Harun min Musa, illa annahu la nabiyya ba'di. Wa rawa قوله صلى الله عليه وسلم أنت مني بمنزلة هارون من موسى جماعة من الصحابة، وهو من أثبت الآثار وأصحها. رواه عن النبي صلى الله عليه وسلم سعد بن أبي وقاص، وطرق حديث سعد فيه كثيرة جدا قد ذكرها ابن أبي خيثمة وغيره. ورواه ابن عباس وأبو سعيد الخدري وأم سلمة وأسماء بنت عميس وجابر بن عبد الله وجماعة يطول ذكرهم. Wannan malamin suna yake cewa Imam Ali alaihi salam bai taɓa rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba a wani muhalli da wani guri da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tafi tun lokacin da ya zo Madina, illa a yaƙin Tabuka. Wato duk guraren da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake fita, tare da Imam Ali alaihi salam yake fita. Amma abin da ya shafi Tabuka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar Imam Ali. Wanda babu shakka wannan magana za ta taimaka mana gurin fahimtar Wani saƙo wannan hadisin yake ɗauke da shi? Me yasa duk sauran yaƙoƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da guraren da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake fita tare da Imam Ali alaihi salam, amma da aka zo Tabuka, yaƙin Tabuka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar Imam Ali alaihi salam a Madina? Wa qala lahu, a lokacin da ya bar shi Madina yake ce mishi, kai matsayinka a gurina kamar matsayin Haruna ne a gurin Annabi Musa alaihi salam, illa annahu la nabiyya ba'di. Sai dai ka sani annabtakar da Haruna alaihi salam yake da ita ba zai ka samu annabtaka ba wannan saboda a bayana babu annabi. Yake cewa wannan zancen na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa mutane, ya ce jama'atun mina sahaba, wani gungu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun ruwaici wannan zance din. Wato ba wani hadisi ba ne da zaka ce sahabi ɗaya biyu ya ruwaice shi ba. Yace wa huwa min athbatil athari, yana daga cikin mafi tabbatuwar hadisai da mafi ingancinsu. In kana neman hadisin da in ka ɗora hannunka a kai zaka ce tabbas ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tabbas ya inganta, ka ɗora hannunka akan hadisin anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Wannan yana daga cikin hadisan da ba shakka ba kokonto akan gangarowarsu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma ingancinsu. Wannan ba mu misali, wannan malamin yake cewa daga cikin waɗanda suka ruwaici wannan hadisin akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yace hanyoyin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ruwaici wannan hadisi din kathiratun jiddan, hanyoyi ne masu yawa, ba ta hanya ɗaya ba ne aka fitar da wannan hadisi din daga Sa'ad ibn Abi Waqqas bala hanyoyi ne masu yawan gaske. Yace kathiratun jiddan, wasu hanyoyi ne masu yawa. Yace zakaraha Ibn Abi Khaythama, Ibn Abi Khaythama ya ambace su, wa gairuhu, da wani daga cikin malamai, da wani shi daga cikin malamai duk sun yi ishara. Yace barin ƙara muku, wa rawahu Ibn Abbas, daga cikin waɗanda suka ruwaice shi akwai Ibn Abbas, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Nana Ummu Salama, akwai Asma'u bintu Umais, akwai Jabir ibn Abdullah. Ya ce wa jama'atun yatulu dhikruhum, akwai sahabbai masu yawa, akwai gungun sahabbai da suka ruwaice shi wanda in muka ce za mu kawo sunayensu wani abu ne da zai ɗauke mu lokaci gurin ambata sunayensu. Wannan kalmar tashi na cewa akwai jama'a ya ɗulu dhikruhum, ambatansu kawai zai ɗaukan, zai ci mana lokaci. Wannan yana ma ishara da nuni cewa wani hadisi ne da aka ruwaita daga bakin sahabbai mabambanta wanda za ka iya dukan ƙirji ka ce tabbas tabbas wannan hadisin ya gangaro daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yasa hadda waɗanda salonsu da hanyarsu shine su ƙaryata hadisi da yake ɗauke da falalar Ali alaihi salam. Wannan yasa wannan hadisin na manzila suka kasa iya ƙaryata shi ta hanyar isnadi. Amma wani malami ne ya ruwaici, ya faɗi, ya ambaci maganar da muka faɗa? Shine ku haska mana sunan littafin Al-Isti'abu fi Ma'rifatil Ashab, marubucin littafin Abu Umar ne, Yusuf ibn Abdullah ne, ibn Muhammad ibn Abdul Barri ne, Qurɗabe ne, wafatinsa shekara ta 463, ta hakikin Ali Muhammad ne, bugun Darul Jil Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1412, wanda ya daidai da 1992 miladiya kenan. A littafin yana da juzi'i 4, juzi'i na uku, shafi na 1097. Wannan yana ƙara nuna muna ƙari akan cewa duk abin da Bukhari da Muslim ya fitar a mahangar malaman sunna da salafiya cewa tabbas ya gangaro daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan malamin yana yi mana ishara da nuni cewa in kana neman wannan hadisin, yana daga cikin hadisai mafi inganci, yana daga cikin hadisai mafi tabbaci cewa tabbas sun gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato zaka iya cewa kawai wani abu ne da babu shakka, babu kokonto, ba ta baba, ba shubha, da duk wani abu da ka san zaka iya korewa babu shi, cewa kaɗan wannan hadisin ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda mu kammala bahasin sanadi ɗin, za mu faɗi, za mu ruwaici abin da Alhafiz Ibn Asakir ya faɗa, wanda Alhafiz Ibn Kasir ya fitar a cikin littafin shi. La kawai da ya zama cewa ana yin ishara da nuni da cewa mun yi kusan tafiya hutun rabin lokaci, so zan fara karantawa, in mun dawo daga hutu sai ya zama na fassara. قال الحافظ ابن عساكر: وقد روى هذا الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم جماعة من الصحابة، منه عمر وعلي وابن عباس وعبد الله بن جعفر ومعاوية وجابر بن عبد الله وجابر بن سمرة وأبو سعيد والبراء بن عازم وزيد بن أرقم وزيد بن أبي أوفى ونبيط بن شريد وحبشي بن جنادة ومالك بن حويرث وأنس بن مالك وأبو الفضل وأم سلمة وأسماء بنت عميس وفاطمة بنت حمزة. Wannan insha Allah subhanahu wataala mun dawo daga hutun rabin lokaci za mu fassara wannan ibara din insha Allah. Saboda haka sai a jira mu, a biyo mu.
علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه، لقد هام قلبي بعطر شذا فأحيا فؤادي ذاك العبير. علي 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 علي، ظهور خفي خفاء جليل، وللمؤمنين بحق ولي، وللحق قرب رحاه يثير. علي.
Yan uwa masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, a gurguje na karanta abinda Ibn Asakir yake faɗa dangane da wannan hadisin wanda Alhafiz Ibn Kasir ya fitar. Za a haska mana ibara din. Yake cewa: qala al-hafiz Ibn Asakir: wa qad rawa hadha al-haditha an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam jama'atun min as-sahaba, minhum Umar wa Ali wa Ibn Abbas wa Abdullah ibn Ja'far wa Muawiya wa Jabir ibn Abdullah wa Jabir ibn Samura wa Abu Sa'id والبراء بن عازم وزيد بن أرقم وزيد بن أبي أوفى ونبيت بن شريد وحبشي بن جنادة ومالك بن هويرث وأنس بن مالك وأبو الفضل وأم سلمة وأسماء بنت عميس وفاطمة بنت حمزة. Ibn Asakir yake cewa hakika wannan hadisin na anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, yake cewa jama'atun, wani gungumi na sahaba sun ruwaita wannan. Kaga kamar yadda Ibn Abdul Barri ya yi mana ishara da cewa mutanen da suka ruwaita wani gungu ne na sahaba, Ibn Asakir shi ma yana yi mana ishara da wannan, yake cewa gungu ne na sahabbai. Ya ce minhum, yanzu ba dukansu zai faɗa ba, kamar yadda ya gabata cewa ambatansu zai ɗauki lokaci. Ya ce minhum, daga cikinsu akwai Umar wa Ali, akwai Imam Ali alaihi salam da kanshi, akwai Ibn Abbas, akwai Abdullah ibn Ja'far, akwai Muawiya, akwai Jabir ibn Abdullah, akwai Jabir ibn Samura, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Barra'u ibn Azim, akwai Zaid ibn Arqam, akwai Zabd ibn Abi Aufa, akwai Nubaitu, akwai Hubshiyun, akwai Malik, akwai Anas ibn Malik, akwai Abul Fadla, akwai Nana Ummu Salama, akwai Asma'u bintu Umais, akwai Fatima bintu Hamza. Wannan kaga ya yi muna ishara da nuni da cewa shi ma ba wai duka malaman sahabban da suka ruwaici hadisin anta minni bi manzilati Haruna min Musa ba ya gaya muna. La, wani gungu ne na sahabbai, la kawai wasu daga ciki ne shi ma ya faɗa. Iyanan muka tsaya, yana ishara da nuni da cewa wannan hadisin mutum zai iya bugun ƙirji ya ce tabbas tabbas wannan hadisin yana daga cikin hadisan da ake kira mutawatirai, ko kuma wani hadisi ne da ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta yanda yawan hanyoyin da wannan hadisin ya gangaro yana nuna muna ba ma da buƙatar mu ɓata lokacinmu gurin bahasi akan isnadin shi ya inganta ko bai inganta ba. Wannan kamar yadda ya tabbata a muhallin shi, malamai sun sani hadisin da yake mutawatiri ba a ɓata lokaci gurin bahasi akan isnadin shi, kawai akan Ɗauke bahasi ne da bincike akan saƙon da yake ɗauke da shi. Saboda haka mu ma a bisa ƙa'ida ba mu da buƙatar mu rinka cewa ya zo a littafi kaza, malam wane ya ce ya inganta ko bai ce balala. Wannan hadisin hanyoyin yawan shi da ya zo ya wadatar da mu daga wannan. Ƙari akan wannan, in ka bibiyi zantukan malaman zaka tarar sun inganta waɗannan hadisai ɗin. A ina ya zo maganar Ibn Asakir da muka karanta? A haska muna sunan littafin Albidaya wan Nihaya, marubucin littafin Abul Fida ne, Ismaila Ibn Umar Ibn Kathir ne Addimashki, wafatinsa shekara ta 774, ta hakikin Dr. Ali Shairi ne, bugun Daru Ihya Turath Arabi ne, bugu na farko shekara ta 1408, wanda ya daidai da 1988 miladiya kenan, shekarar Girgori, jizi'i na 7, shafi na 377. Wani a dunkule za mu iya cewa a duniyar musulunci wannan hadisin tabbas kada'an lallai ya gangaro daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Illa kawai bahasi shine wani saƙo wannan hadisin yake ɗauke da shi, wanda a iya bincike na za ka tarar da cewa akwai mahanga ko mahangai ko mahangogi ko ra'ayoyi ko fahimtoci guda uku a kan shi. Fahimta ta farko shine abin da makarantar Ahlul Baita alaihi salam suka tafi a kai, cewa wannan falala ce yana ɗauke da falala mai girma. Wannan na farko. Na biyu, dalili ne akan cewa shugaba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Imam Ali alaihi salam ne, kuma wannan kai tsaye bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba tare da wani ya shiga tsakani ba. Wannan yana ishara da nuni da cewa a mahangar makaranta Ahlul Baita alaihi salam, wannan mahangar ta farko, wannan hadisin yana ɗauke da sako guda biyu. Sako na farko, falala ce mai girma ta Imam Ali alaihi salam. Sako na biyu shine yana tabbatar da khalifancin Imam Ali alaihi salam kai tsaye bayan uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan mahanga ta farko. Mahanga ta biyu ita ce mahangar 'yan uwanmu Ahlus Sunna wal Jama'a. Suka ce mun yarda da abu na farko da kuka faɗa, cewa lalle wannan hadisin yana ɗauke da falala ta Imam Ali alaihi salam, kuma falala mai girma. Amma ra'ayinku na biyu na cewa yana nuna khalifancin Imam Ali alaihi salam kai tsaye, wani abu ne da mu yarda wannan hadisin yana tabbatar da shi ba. Wannan mahanga ta biyu. Mahanga ta uku ita ce mahangar Ibn Taimiyya da waɗanda suke riko da ra'ayoyin Ibn Taimiyya. Ibn Taimiyya yake cewa la, ba ko ɗaya. Wannan hadisin ba wata falalar Ali alaihi salam da yake nunawa. Baya nuna falala kamar yadda kuma baya tabbatar da, ba ma falala ba ce balantana a zo a fara maganar yana tabbatar da khalifanci ko baya tabbatar da khalifanci. Asasin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba yana so ya bayyana falalar Ali alaihi salam ba ne. La, yana so ya kore ma Ali alaihi salam tuhumar da ake yi mishi ne, ko kuma ya fitar da shi yanayin da yake ciki na cewa an bar shi tare da yare da mata da gajiyayyu. Wa illa ba dan wannan ba, da muƙaddara Imam Ali alaihi salam bai yi tambayar cewa me yasa aka bar ni tare da yare da mata da gajiyayyu ba, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya da buƙatar ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi haka ne saboda ya cire shakkar cewa wannan ba wai ya kore naƙasin da ake gani a cikin wannan, ba wai saboda ya tabbatar da falala ba. Wannan a dunkule muna da mahanga guda uku. Ta farko mahangar makaranta Ahlul Baita alaihi salam, na biyu mahangar Ahlus Sunna wal Jama'a, ta uku mu ce mahangar Salafiyya Wahabiyya. A bisa ƙa'ida Nakan fara kawo abin da sauran mahangogin suka faɗa ne, sannan mu je ya zuwa ga abin da ya shafi mahangar makaranta Ahlul Baita alaihi salam da kuma dalilansu. Saboda haka za mu fara da mahanga ta biyu, wacce a jerin wannan fara bahasin zai zama ita ce mahanga ta farko, wacce take cewa wannan hadisin yana ɗauke da falala. Mun yarda cewa yana ɗauke da falalar Imam Ali alaihi salam, amma maganar cewa yana tabbatar da khalifanci, wannan wani abu ne da ba mu yarda da shi ba. Wannan wani abu ne da malaman sunna suka yi ishara da nuni ya zuwa gare shi. Za a taimaka a haska muna wannan ibarar, bari mu fara daga nan. Ya ce cewa wala yasihhu al-istidlalu bidhalika ala khilafati aliyin karrama Allah ta'ala wajhahu ba'da an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bila faslin, wa mithluhu fima dhukira ma sahha min qawlihi alaihi salatu wassalam lahu hina istakhlafahu fi ghazwati Tabuk ala ahli baitihi: أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي، كما بين في التحفة الاثني عشرية. نعم، في ذلك من الدلالة على مزيد فضل علي كرم الله تعالى وجهه ما لا يخفى. العلامة الآلوسي yake cewa wala yasihu al-istidlalu bidhalika, bai halatta a dogara da wannan hadisi din ba a tabbatar da khalifancin Ali alaihi salam bila fasalin, kai tsaye bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa daga cikin hadisan da bai inganta a dogara da su gurin tabbatar da khalifancin Ali alaihi salam shine abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da ya khalifantar da Ali alaihi salam a yaƙin Tabuka akan iyalan shi, yake ce mishi ba ashe ba za ka yarda ya zama matsayinka a gurina shine kamar matsayin Haruna a gurin Musa alaihi salam, sai dai ka sani ba annabi a bayana. Ya ce kamar yadda marubucin at-Tuhfa ya bayyana. Ya ce wannan kaga yana ishara da nuni da cewa ra'ayinsu shine wannan hadisin baya tabbatar da khalifanci. Amma Allama Alusi wannan yana nuna babu falala. Ya ce na'am, sai dai fi dhalika min ad-dalala ala mazid fadli Ali karrama Allah ta'ala wajhahu ma la yakhfa. Wannan duk mutumin da ya kalli wannan hadisi din bai sa ta'assubanci ba, ya san cewa ƙarar yake wannan hadisin yana ɗauke da falalar Ali alaihi salam. Mazid fadlin, yana ɗauke da falala mai girma, yana ɗauke da falala mai girma. Ba wai wani abu ba ne da babu falala ba, la, yana da falala. Amma mu abin da muke inkari, Alama Alusi yake cewa shine a ce wannan hadisin dalili ne akan khalifancin Imam Ali alaihi salam. Amma cewa yana ɗauke da falala, wannan wani abu ne da falala kuma mai girma, wani abu ne da ba ma inkari a kai. Ba wai ba ma inkari ba, la, wani abu ne yake a bayyane ga duk mutumin da ya kalli wannan hadisi din. Wani abu ne ƙarar a bayyane ba a ɓoye ba na cewa yana ɗauke da falala ta Imam Ali alaihi salam. Za mu taƙaitu ga wannan maganar ta Allama Alusi dangane da abin da ya shafi mahanga ta farko. A ina wannan hadisin ya zo? Ya zo wannan maganar, afuwan, ta zo ne a Ruhul Ma'ani, Ruhul Ma'ani fi tafsir al-Qur'an al-Azim was-Sab' al-Mathani, marubucin littafin Abul Fadli Shahabuddin ne, a Sayyid Mahmud Alusi ne al-Baghdadi, a wafati shekara 1270, bugun Daru Ihya Turath al-Arabi ne. Gurin da aka buga littafi din shine Beirut. Littafi yana da juzi'i 30, a juzi'i na 16, shafi na 186. Wannan yana a dunkule yana bayyana muna mahanga ta farko, cewa wannan hadisi din mun yarda da cewa yana ɗauke da falalar Ali alaihi salam, yana ɗauke da wata falala mai girma ta Ali alaihi salam. Amma dalilin ya mu riƙe shi a matsayin dalili na zaman Imam Ali alaihi salam khalifa, wannan shine mu ba mu yarda da shi ba. Illa kawai akwai buƙatar a bisa ƙa'ida a zo a baje dalilan nan.
Mu ga cewa da gaske wannan hadisi ɗin baya tabbatar da khalifancin ko kuma yana tabbatarwa. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, daidai gwargwado da yanda yanayi ya hukunta, za a ƙarshe na gama kawo ra'ayoyin zan yi bahasi akan wannan. Illa kawai yanzu ina so in bayyana ma mai kallo mahangar malaman sunna ne, cewa wannan hadisin na "anta minni bi manzilati Haruna" yana ɗauke da babbar falala ta sarkin muminai Imam Ali alaihi salam. Amma maganar cewa dalili ne na zaman Imam Ali alaihi salam khalifa, wannan wani abu ne da malaman sunna ba su tafi a kai ba. Illa kawai bahasi shine mai dalilin su. Malaman Shi'a da suka ce yana nuna ƙari akan falala mai girma, yana nuna khalifancin Imam Ali alaihi salam, shi ma yana da buƙatar dalili. In muka kawo dalilan da suke tabbatar da zaman shi khalifa, kaga la aƙalla ko da malaman sunna ba su kawo dalilan da suke nuna ba khalifa ba ne, in suka ruguza dalilan da suke tabbatar da khalifancin, zai zama shikenan an wayi gari yana tabbatar da falala mai girma ce. Yan uwa masu kallon mu, wannan mas'ala guda biyu ce, ba abu ɗaya ba ne. Akwai bambanci tsakanin ra'ayin da mahangar da malaman makaranta Ahlul Baiti alaihi salam suka tafi na cewa wannan hadisin yana tabbatar da falala mai girma ta Ali alaihi salam, kuma yana tabbatar da khalifancin Ali alaihi salam, da kuma ra'ayin malaman sunna mai cewa la, wannan yana tabbatar da falala ta Ali alaihi salam mai girma, amma baya tabbatar da khalifanci. Illa kawai bahasi a nan zai iya zama guda biyu. Wani lokaci zai zama cewa hadisin ne kai tsaye yake tabbatar da khalifanci ne. Wani lokaci la, ba hadisin ba ne kai tsaye, shi hadisin yana samar da tubali ne na tabbatar da falala. Ƙari akan wannan, akwai ƙa'ida mai cewa duk wanda ya fi falala to shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda mun sha ishara a gurare mabambanta. Ibn Taymiyyah ya yarda da wannan. Wannan lokacin da muka tabbatar da cewa wannan wata babbar falala ce, kuma muka zo muka bincika a sahabbai ba mai wannan irin falala din. Wannan daidai da ka'idar cewa wanda ya fi falala shine khalifa, lazimi ne Imam Ali alaihi salam ya zama shine khalifa. A dunkule abin da nake so in ce, ɗaya fuska mahangogin ba iri ɗaya ba ne, biyu ne. Sannan bahasi a mahanga a fuska ta farko cewa falala ce baya hana bahasi akan cewa wannan hadisi yana tabbatar da khalifanci. Da za mu kaddara cewa dalilan masu cewa wannan hadisin yana tabbatar da khalifanci ba su tabbata ba, wannan baya kore cewa babbar falala ce ta Imam Ali alaihi salam. Wanda mun yi ishara da nuni, mu a nan bahasin namu muna bahasi ne akan tabbatar da falalar Imam Ali alaihi salam da kada'an ta gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma bayyana saƙon da wannan falalar take ɗauke da shi. Wannan idan ya bayyana, zai zama cewa mun kammala magana akan abin da yake da alaka da ra'ayin malaman sunna akan wannan hadisi din. Illa kawai yanzu abin da ya rage mana shine mu zo mu yi magana mahanga ta biyu, wacce Salafiya, Wahabiya, ko kuma mu ce Ibn Taimiyya ya tafi gare ta. Ibn Taimiyya ya fahimci cewa yarda da kowace fuska daga cikin fuskokin da aka faɗa baya warware matsala. In muka yarda da ra'ayin malaman makaranta Ahlul Bait mai cewa yana ɗauke da babbar falala kuma yana tabbatar da khalifanci, wannan yana nuna cewa akwai buƙatar mu ɗauke hannu da mu canza makarantar da muke riko da ita ta Ahlus Sunna wal Jama'a, saboda wannan yana nuna cewa Imam Ali alaihi salam shine khalifa kai tsaye bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka wannan wani abu ne da Ibn Taymiyyah da duk abin da ya mallaka na ƙarfi bayan da za a iya taɓa yarda da wannan ra'ayi. Amma ra'ayin malaman sunna mai cewa lalle wannan yana ɗauke da babbar falala, Ibn Taymiyyah shi ma ya fahimci cewa lalle wannan baya warware matsala. Saboda lokacin da muka yarda da cewa lalle Imam Ali alaihi salam a wannan hadisin yana ɗauke da falala, kuma babbar falala ta tabbatar mishi da duk abin da Haruna alaihi salam yake da shi, da kuma kila a kore mishi annabtaka, kuma ya zama cewa a hadisai ba mu da wani hadisi ingantacce mai nuna mana cewa Khalifa Abubakar da Umar suna da irin wannan. Wannan a bisa ka'ida in ya tabbata babbar falala ce, Wannan yana nuna Imam Ali alaihi salam shi ya kamata ya zama khalifa. Me yasa? Saboda Ibn Taymiyya yana da ra'ayin cewa ka'ida shine wanda zai gaji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lazimi ne ya fi kowa. To lokacin da ya zama cewa Imam Ali alaihi salam yana da wata falala da Khalifa Abubakar baya da irinta, wani yana ishara da nuni da cewa akwai buƙatar mu yarda da cewa lallai Imam Ali alaihi salam shine khalifa kai tsaye bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Daidai da waɗannan ma'aunan na Ibn Taymiyya, akwai buƙatar ƙada'an ra'ayin malaman makarantar Ahlul Bait ba zai karɓa ba, kamar yadda akwai buƙatar ya hannun riga da ra'ayin malaman sunna cewa la, tashin farko ma wannan ba falala ba ce ta aso a gani ba, ba wata babbar falala ba ce, la la, ba falala ba ce. Me yasa? Saboda matuƙar ya yarda cewa falala ce mai girma, mai kima, mai daraja, wannan yana nuna ko a iyanan gurin Imam Ali alaihi salam ya fi duk waɗanda suka gabace shi. So akwai buƙatar Ibn Taymiyya ya cire ma falalar falala, ya ɗauke falala ɗin daga falala, ya yi inkarin ra'ayin malaman sunna cewa lalle wannan ba falala ba ce. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, da ya zama ana yi mana ishara da lokaci ya ƙare, a zama na gaba za mu tashi kai tsaye zuwa ga bayanin mahangar Ibn Taymiyya. Saboda haka masu kallo, ku biyo mu zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ali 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 Ali.